Barka da zuwa Jaruman Hausa TV. Idan yau ka fara zuwa wannan tasha tamu, ka daure kai mana subscription, sannan ka danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu masu nagarta. Kamar yadda kuka samu labari a satuttukan nan da suka gabata cewa wata gobara ta taso daga kogi, domin kuwa Naziru Sarkin Waƙa ya feɗe biri har wutsiyarsa, ya kuma tona asiri wasu daga cikin furodusoshi da daraktoci na masana'antar Kannywood, wanda wasu daga cikin jarumawa suka fito suka yi mai mummunan martani akan abin da ya faɗa. Daga ciki Hajiya Nafisa Abdullahi ba a batta a baya ba, domin kuwa ita ma ta ɓara, ta kuma yi bayani har na ɗaukan mataki, ta kuma nuna lallai abin da aka yi ba a kyauta ba, sannan kuma tana tabbatarwa ta kuma yi shela duk wacce aka ci mutuncinta, wadda ta bada kanta domin a sata a fim ko aka yi mata fim aka hana ta kuɗinta, lallai ta fito ta yi magana ta kuma nuna wanda ya yi wannan abu domin ɗaukan mataki a kai. Ba za su haƙura ba, ba za su bari ba, ba kuma za su yafe ba, domin wannan mataki ne wanda ya kai ga cin mutunci da tozartawa. Saboda haka Hajiya Nafisa Abdullahi ta sha alwashin lallai duk wacce aka yi wa wannan cin mutunci ta ba da kanta domin a sata a fim, to kada ta ji tsoro kuma kada ta yi shayi, ta fito ta sanar da su, su kuma za su ɗau mataki a kai. Hajiya Nafisa Abdullahi ta tabbatar da kowace mace a cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finai ta Kannywood cewa a shirye suke domin su ɗau mataki ga wannan abin da aka yi musu da wannan maganganu da suka fito daga bakin Naziru Sarkin Waƙa a sanarwar da ta yaɗa wa manema labarai a shafinta na social media wanda ta sanar. Saboda haka mu ma ta bakin Nafisa Abdullahi muna shela duk wacce ta san an ci mutuncinta ko an hana ta kuɗinta, ta zo ta garzaya ta samu Nafisa Abdullahi domin ɗaukan mataki da biƙato mata hakkinta. Kannywood, masana'antar shirya fina-finai ta Hausa, Allah ga mu gare ka, biyo mu a ci gaba da.